الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yau za mu ci gaba da karatu na tafsir Alkur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yake a nan 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Kuma a wannan masallaci a wannan rana ta 14 ga watan tara, wanda yake hijira 1447, daidai da 3 ga watan uku, miladiya 2026. Muna nan da hanzu a cikin Suratul Shu'ara, kuma muna karanta jerin kissoshi na annabawa wanda Allah ya kawo mana su a nan, wato da nufin nuna mana cewa da annabawa suke dagewa wajen isar da saƙon Ubangiji ba tare da wata fargaba ba, kuma da yadda su mutanen suke karyata su, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala ke ɗaukar mataki akan masu karyata manzanni din. Kuma saƙon nan dai shine wato karantar da tauhidi da kuma sanin Allah da yadda za a yi masa biyayya, abota masa bisa cancanta. Jiya mun ƙare bayani akan kissa ta Adawa, mutanen Annabi Hud. To yau kuma zan fara da kissa ta Samudawa, mutanen Annabi Saleh. To shine sai Allah ya ce kazzaba Samudu al-mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال سوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن
ربك لهو العزيز الرحيم. Allahu akbar. Kai kayan haka ne kuma zan yi na. Su Samudawa, mutanen Annabi Salih, shi Salih ɗan Ubaid ɗan Asif, nasabarsa tana tikewa zuwa ga Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Kuma kakansa na sama shine Samud ɗin. Su Laraba ko suna da al'adar danganta zuri'a ga wani ɗan uwa, ga wani uba, ko ga wani kaka, ko ga wani wanda ake ganin babba ne a tattara a ƙarƙashinsa. A ce Ali fulan, wato mutanen wane, Ali Fir'aun, Ali Ibrahim, Ali Imrana, to ana cewa Ali wane. Sannan ko kuma uba a ce banu fulan, ‘ya'yan gidan wane, banu Isra'il da shauransu. Ko kuma wato a shugaban ƙabila, wato kamar Samud, to shine kaman ake danganta, ake kiran ƙabila, ake kiran Samud, kamar da ake cewa Quraish ko ake cewa Tamim, suna ne na ƙabila wanda ake danganta ga sunan mutum. Kuma an ce su Arabul Ba'ida ne, Arabul Ba'ida ko Arabul Ariba, masu karatun adab. Larabawa ne na asali na da can na nesa, can Laraba ne da nesa wanda suke da ƙabilunsu daban-daban daban-daban, wanda su ake danganta su da Larabci, wanda su wannan su ne suka tarwatse, suka rarrabu ƙasashe daban-daban, aka samu ƙabilu daban-daban irin su Madai da shauransu. To amma shi Annabi Ismail wanda yake a Makka, da mutanen Makka ana ce musu Arabul Musta'ariba, Arabul Musta'ariba, Arabu al-Musta'ariba, wanda shi ne ya fara wato yin magana da Larabci fusha, wanda ya koya daga wajen ƙabila ta wato Jurhum. Domin asalin wancan ƙabilu ɗin na Laraba ɗin su ne akwai Ad, akwai Samud, akwai Jurhum, akwai Madiyana, akwai Kahadan. Wani su ne manya-manyan ƙabilu Laraba, ƙabilu ne daban-daban da ƙarƙashinsu akwai abin nan jama'a da yawa. To su Jurhum su ne waɗanda suka zo nan Makka lokacin da wato Annabi Ibrahim salam ya kawo Hajar, wato matarsa, da ɗanta Ismail, ya ajiye su a wannan guri, wadin gairar zira'in da Baitul Muharram. Ya ajiye su ya tafi, ya ƙyale su a nan a hannun Allah subhanahu ta'ala, kamar da cewa ta ce gurin kamar ce ya ce Allah ta ce masa ya ce idan lam yudayyuna, in ko haka ne Allah bai tozarta mu ba. Dan abincin su ya kare, aka shiga fafutukar ruwa, shine dai kun san kissa zanzai, aka samu ruwan Zamzam. Kuma su matafiya sun zo wucewa, su ga alamar tsuntsaye wanda ke ba a gan sai inda ruwa yake, suka ce lai gurin nan akwai ruwa. Suka zo suka ga mata da ɗanta, suka ce muna son mu zauna. Ta ce ku zauna, makota ne, amma ruwa nawa ne. Suka ce sun yadda. Saboda haka suka ji daga a nan, kuma daga nan mutane suka riƙa taruwa, kuma a nan ne har yayi aure. Da har Amalika ma sun zo sun zauna a wajen, sun wata kabila ce Amalikawa. To shine yayi aure, da ya fara auren yarinya daga wajen Amalika, aka samu matsala, ba ta da tarbiyya. Baban sai ya zo ya ga ba mata aure ba ce, ya ce to sike ta, ya to ma'ana ya canza ƙofar gidansa, ma'ana ya sike ta kenan ya sake wata. To shi sai ya auri wata daga kabilar Jurhum, da mu suka fara zama a wajen. Ita kuma ya zo ya kawo ziyara ga mata mai ce mai tarbiyya, ta san ya kamata. Saboda haka to shi sai suka zama cewar wannan kabilar Jurhum da su suna cin Araba na sosai, suka Laraba na sosai, suka zauna a nan. Shi kuma yake Larabci a wajensu, ya fara magana da Larabci fusa. Saboda haka ake danganta Laraba Makka, wato ga kakan, wato ga Kahdan, wato ake cewa Kahdan, Kahdaniyin da kuma Adnani, wato Adnan. Adnan shine kaka na musulman can nesa. To wannan dai shine abin da a taƙaice suka zauna a nan, kuma ya fara magana ya zama ne daga Jurhum. Su waɗannan Samudawa za mu ga cewa abin da suke bauta shine me? Suna bauta gumaka ne, suna kafircewa Allah, wato suna shirka kenan. Shine aka aiko musu shi Annabi Salih, wato dan ya zo kira su zuwa ga bautar Allah subhanahu wataala. Sannan shi ya zo ne bayan wa? Bayan Annabi Hudu. Bayan Annabi Hudu. To shi kuma Annabi Hudu ya zo ne bayan wa? Bayan Annabi Nuh. Shi yasa za mu ga wannan kissar ta zo a jere, wato a jere daga Annabi Nuh sai Annabi Hud sai kuma Annabi Salih. Kuma shine abin da wato mumin ali Fir'aun lokacin da yake wa'azi a Misra, lokacin da Musa alayhi salam, dan annabcewar sun zo kafin Annabi Musa ne, yake cewa wato ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku halifofi a bayan ƙasa, wato ba da qaumi Nuhin wa Adin wa Samud, wato bayan mutanen Annabi Nuhu da Adawa da kuma Samudawa. To za ku wadda cewar wannan a jere suke. Yace dukkan sun zo da hujjoji bayyanannu, da haka kuma mutane suka zama ko su mutanen Fir'auna, wal ya ce wallazina min ba'dihim, wanda suka zo da kuma wanda suka zo bayan su. Yana wa mutanen Fir'auna wa'azi kenan, wannan wa'azin da muka karanta shi ko muka faɗe lokacin Annabi Musa alaihi salam. To wannan shine dai takaitaccen tarihin shi Annabi Salih, dan ba za mu faɗaɗa tunda mun riga mun yi shi a Suratul Araf, duk bayan da za mu mun yi sa a dunkule. Saboda haka wani za mu karanta abin da ya zo da cewar an aiko shi gare su, kuma ya tsaya tsayin daka yau wa'azi, amma ba su karɓa ba. Sannan kuma ƙarshe Allah ya halakar da su, shi kuma ya tsira da shi. Saboda haka wannan aya ce ga na baya su gane cewar idan an zo da shirya a karɓa, in ba haka ba to ƙarshe sakamako ba zai kyau ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce kadzabat Samudu, Samudawa sun ƙaryata almursalina manzanni, wato ashabul hijri, suna zo ne a hijri a nan, wato wajen an ce hijirin ɗaya daga cikin ɓangarori na ƙasashen ko yankin Laraba nan ɓangaren Yaman. Idh qala lahum akhuhum, a lokacin da ɗan uwansu, wato ɗan uwansu na saba kenan, Salihu, ana ce ma Salihu, ya ce ala tattaqun, yanzu ku ba za ku ji tsoron Allah ba, fito ku yi imani. Yace musu inni lakum rasulun amin, ni fa manzo ne a gare ku kuma amintacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarkil kufr, ku bar kafirci, wa ti'uni, kuma wa ti'un, kuma ku yi mini biyayya ta yin imani da Allah da kuma yin ayyuka na gargaru. Yace wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni ban tambaye ku wani lada ba, balle ku ce na zo na dora muku nauyi, da haka saboda ladan ma ko saboda abin da nema ba za ku yi imani da ni ba. A ban ce ku bani ko ba, ni in ajriya ai ma ajriya, ba a wajen kowa nake neman ladana ba, illa ala rabbil alamin, wato sai dai ga Allah ubangijin talikai. Saboda haka mala ya ce ana lam yukhalif lafzahu ma taqaddama min kalamin rusuli. Wannan lafazin da Annabi Salih ya faɗa za mu ga baya da bambanci da lafazin annabawan farko, musamman tun daga Annabi Nuhu da Annabi wato Hud. Domin su ne irin wannan zubin haka suka yi, kalma da kalma, kalma da kama. Saboda haka wato ka annahu kalamu rajulin wahidin, kai kalamu rajulin wahidin, kai ka cewa maganar mutum ɗaya ce, yadda wancan ya faɗa haka wancan, don a nuna cewa saƙon nan guda ɗaya ne. Annabawa sun zo gaba ɗayansu da tauhidi ne, shine tauhidin abota Allah shi kaɗai, kada a yi shirka, kuma a tsarkake shi, abota sana a tsarkake shi. To shine ya ce musu, ya ci gaba da musu wa'azi, yake cewa da su ba, ya ce ni ban taɓa komai ba. To sai ya kalli yanayin su ya ce a tuturakuna fi ma ha huna aminin, yanzu ku kuna ganin za a bakku ne a nan duniya amina, kuna cin aminci? Wannan tambaya ce yake musu ta inkari, wato da kuma jawo hankalinsu da yana masu cewar wato idan hankali ce ha huna, wato a nan, nan yana nufin nan duniya, wato la ta'taqidu annakum tutrakuna fi dunya mutaqallibina fi ni'ami allati antum fiha, kada ku yi tsammanin za ku zauna a wannan duniya kuna juyawa da kuke so a cikin ni'ima da farla wacce Allah ya yi muku, aminina min azabi, cewar ba za a muku wata azaba ba, a ba zai ba.
Ya zo kamar yadda a wata ayar Allah yake cewa wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha wa ma 'inda Allahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Cewar ku wa'annan mutane, wa ma utitum min shay'in, duk abin da kuka an baku a wannan duniya, ko menene, duk abin da idan kake nuna ma a sama ko a ƙasa, fa mata'ul hayatid dunya, to wannan fa dan jin daɗin duniya ne kawai, wa zinatuha, da kuma ƙawa, ƙawa ce kawai da jin daɗin duniya, ba wani abu ba ne. Amma wa ma inda Allah, abin da yake wajen Allah na farala da ni'ima da ya tada bayan sa wanda suka bi shi, to ba kankanin al'amari ba ne. Khairun wa abqa, shi yafi alkhairi kuma shine dawwamamme, shi yafi zama alkhairi kuma shine dawwame. Domin duk abin da gani ana duniya, watan za a wayi gari babu shi. Ita kanta duniya za a wayi gari babu ita, an tashe ta, Allah ya daɗe ta gaba ɗaya. Saboda haka ashe kenan ka nemi dawwami wanda zai dawwama, shine aikin alkhairi. Wal baqiyatu salihatu khairun da rabbika samun khairun amala. Ka nemi wannan aikin da zai wanzu, ka same shi, ka more shi a duniya, kuma sannan ka samu mafi alherinsa a lahira. To shine abin da zaka yi wa komai ba ne, shine tauhidi da bautawa Allah da daina shirka. To wannan shine abin da ake nema. Yace afala taqilu, yanzu ba za ku hankalta ba, kamar ya zo cikin suratul Qasas. A wani gurin Allah yana cewa fama utitum min shay'in famata'ul hayatid dunya. Dan abin da aka baku, duk abin da kuka an baku ɗin nan, to ba jin daɗi ne kawai da duniya. Wa ma inda la khairun wa baqa, abin da yake wajen Allah shi fi alkhairi, yafi dawama, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma suke dogaro ga ubangijinsu. To wannan shine. Saboda haka ka yi imani, ka dogara da Allah, to shi fi alkhairi fiye da ka yi kafirci ko shirka ko munafunci ko riya, kuma ka je ka sha azaba a lahira, kuma a duniyar ba za ka ji daɗi ba. Allah zai kuntata ka, ba za ka ji, wato za ka zama cikin damuwa, abin da ke frustration ko kuma depression, kuma wannan me za a kira shi, ya zama cewa ba rayuwa ba ta daɗi. Ko me ku Allah ya mallaka maka. Dan muna ganin da yawa wanda Allah ya ba duniya, ya ba su mulki, ya ba su mulki, ya ba su kuɗi, amma kai talaka fi jin daɗi, domin ka za ka je ka yi kwanta hankalinka kwance, ba abin da zai dame ka. Saboda haka amma shi ba zai iya bacci ba. Galibin su sai an musu allura suke bacci, sai an musu allura suke iya bacci, saboda tsananin rayuwa. To wannan shine. Amma in ka bi Allah, to ba ruwanka, sai ga cewa ka samu hankalinka da kuma ko da Allah ya baka mulkin da dukiyar, in kai mai mulkin mai bin Allah ne, ko mai dukiyar ka bi da Allah ya ce ita, to wannan halin da wanda ba su bi Allah suke shiga ba, kai Allah ba zai rizke ka da wannan ba. Za ka same ka a natse, hankalinka a kwance, za a kwanta ka yi bacci ka nutsu, kuma za ka yi harkokin, ba wani abu da zai dame ka. Saboda me? Ka samu aminci, Allah ya amintar da kai saboda ka yi abin da Allah yake so da mulkinka. Mun ga Sayyidina Umar ko? Ku duba duk duniya a lokacin ƙarƙashin sa take, amma ya je kwanta a bayan gari, ya kwanta a gindin bishiya yana bacci. An aiko mutum daga Paris ya zo ya kawo sako. Ya je ya kana wasu karkarin gida, aka ce a ba nan ka wuce wani mutum a kwance a gindin bishiya. Ai shi ne ya mamaki, shi ne shugaban duk duniya nan da ake, in an ji sunansa ake jin tsoro, in an ga wasiƙarsa ake makyarkata, amma ga shi na kwance a gindin bishiya. Ya ce masa me? Aminta lamma aqamta al'adla bainahum fanimta nawma qarir al'aishi haniha. Yace shikenan, ka samu aminci a matsayinka da mulki, lamma aqamta al'adla bainahum, a yayin da ka tsaye da adalci a cikin mutanenka, a cikin wanda kake shugabanci, fanimta, sai kai bacci, nauma qarir al'aishi, bacci irin na mai jin daɗin rayuwa, ɗan hutu, shine qarir al'aishi. Haniha wanda ke mai morewa, mai gwangwajewa, wanda ba abin da ya dame shi. To haka, saboda me? Amincin da saboda haka to mai mulkin ya adalci, wallahi ba abin da zai dame shi. Sai ga yana fita, baya buƙatar wato 'yan tsaro, zai fita ya shiga jama'a, ya yawon sa yadda yake so, saboda aminci, ba mai bin sa bashi, ma'ana bashin ya zalunce shi. Amma ku duba irin masu mulkin yanzu da ake fama, sai a guje, a guje, a guje. Wai irin abin da ake muna yara a tatsuniya, wai ana cewa wai a fake a fake ɗakin na uwarki ne, wai aka ce mu ɗaki na. Saboda kullum a guje, a guje, a guje. Saboda in taro ma aka je ana gangani ma, ana a kara nan, a kara nan.
Amma hana aka ga talakan so da gudun kada wani ya foda masa mari, ko ba ka ba? Kun san mutane ƙarfin hali, wallahi wani sai ba kun gani shugaban Faransa ba ko wata shekara ko bara wacce ne ne gari na irin wannan gwamnati wata ta faɗa masa mari abin nan. To shi sa sun san ba su da gaskiya, saboda kashi sai ake wannan gani. Amma kana da gaskiya, ba wasu ya ce me ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, wuka ba ta huda shi. To haka idan kuɗin Allah ya baka, za ga cewa in kana yadda kake so, in kana yadda Allah yake so kuɗin, wallahi za ka huta, ba mai damun ka, hankalinka a kwance. Amma in ba haka ba ko sai ga cewa sai ga hankalinka ya tashi. Irin kissan da suke bayarwa, wato wai wani ya ga abokin karatunsa a hanya sun haɗu, ce wani ana ne, ce wallahi muna nan, ce zo mu je gida. Ya je gida dan kawo masa abinci abin nan, kafin ya je ya kintsa ya fito, malam tuni bacci ya ɗauke shi, ya ci abinci ya ƙoshi kuma bacci ya ɗauke shi. Ya zai bashe ba, ya ta mamaki, ce ya je ta mamaki, wani bacci yake, wai mutum ne wanda ya ci abinci yake bacci, shi ba zai iya ba. Ya mamaki yake mutum har ya yi bacci. To kun ga saboda me? Saboda yanayin yadda abin aka ɗauka aka. Shi yasa wanda muka bata yake addu'a ke cewa ya Allah ka sa dukiyar mu a hannunmu, kada ka sa a zuciyar mu. Domin an sa ma dukiyarka a zuciyarka, za ka riƙe ka hana kuma ta dame ka, ta sa ma ƙuna kamar ana hura ma wata a zuciya din. Amma an sa an baka a hannu, to za ka yi alheri ta kuma za ka huta, za ka samu jin daɗi, za ka samu nutsuwa. Ka tuna, kowa ya tuna, idan aka zo aka baka dunkuli, ya kake ji a ranka? A ce a baka wani alheri, misali kana sa ran wani ya ce zo ga dan wani abu zan baka, a tunaninka kana sa ran abin da zai baka shine 10,000, sai baka 100,000, dala za ka ji? Ko kana son 100,000 sai baka miliyan 1, ai za ka ji wato ranka yayi wasai, hankalinka a kwance malam. To shi alheri kamar Ibn Qayyim faɗa cikin Zadul Ma'ad, ya ce idan ka shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nau'anta alheri. Shi alheri idan ka ba wancan ya ji daɗi a ransa, ka ba wancan, ka ba wancan, to duk iya jin daɗin da suke sai a tata sai a samu a zuciyarka. In ka ba mutum 10 alheri, iya jin daɗin da suka yi da farin cikin da suka samu, to shi Allah zai tattara sai ya samu a zuciyarka. Kai ya zaka je? Ba sai ka sha koken ba, ba sai ka sha afiyan ba, ba sai abin nan ba. Su suna shan wannan ƙwayoyin ne saboda su samu nishaɗi, samu nashuwa, irin wannan jin daɗin ka ji ka wasai da kai. To haka irin wannan ƙwayoyin sai za ku ki ganin ba sa rabuwa da su. Haka suke sa zuciyar mutum. To idan ka yi alheri, to irin wannan abin da suke ji a cikin zuciyarsu, in sun sha man miyagun ƙwayoyi ko koken irin na wanda dai kun san akwai na talaka akwai na manya. To na manyan shi ya ce wai ba za ka samu damuwa ba. Kun san aljanna ne kawai ba damuwa, kullum kana cikin farin ciki. To irin wannan suke so, kullum suna cikin farin ciki, to sai sun sha wannan sun dan su dawo a cikin nashiwa din. To kaga ai al'amur ya ɓace. Amma an kai haka da dukiyarka, shikenan sai Allah ya sa ma annashuwa, ko muka ta ganin dukiyar tana karuwa ta inda baka tsammani. To dan haka wato shi yasa yake cewa za a bakku ne a nan, shikenan kuna cin aminci, shi ne azaba za ta zo. Ai ba zai ba, ba zai ba, domin akwai ni'imomi da Allah ya yi musu wanda ya waje ba su gode wannan ni'ima din, dan Allah ya ƙara musu kuma ya sa musu nutsuwa. Amma ba su gode ba, suka yi shirka, suka bauta wani Allah, to da wannan ne kuma rashin nutsuwa ta zo, rashin aminci. Domin Allah ya ce yi wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. In aka samu imani babu shirka, za a samu zaman lafiya. Amma aka samu shirka babu imani, za a samu harkar tsaro ta tabarbare har sai da za a yi da ita. Duk wannan halin muke ci a ƙasar nan, wallahi rashin imani ne da tare da muke Allah da bijirewa dokokin Allah, shi yasa muka samu halin da muke ci. Ko yau ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Saboda ko yanzu muka dawo a wato halayen mu ta kware muka gyara, wallahi Allah ya ce wa in uttum udna, in kun dawo halin kware za mu dawo muku zaman lafiya. Amma za mu tabba zama muna son zuciyarmu, to man fa'ala ma sa alaqi ma sha'a, haka suka ce, man fa'ala ma sha'a alaqi ma sa'a, ma'ana duk wani aikata abin da yake so to zai ko abin da baya so. Allah ya kare mu. To sai tuna musu ni'imomi wanda suke jujjuya a ciki, ce to shikenan sai a baku kuna cin, ai ba zai ba. Sai ya ce fi jannatin na'im wa uyun, kuna zaune a cikin ni'imu, a cikin aljannatai, wato gonaki kenan, basati wa anhara, da idanun ruwa. In ka zana gonaki wato lambuna manya-manya, ga kuma ƙoramu, wato ko ina gari zai albarka kenan, za a samu kwarran abubuwa kenan, iska za ta canza, jawu yanayin environment zai canza, sai ka ji sanyi. Yanzu ba ga in kana tafiya ban ka je guraren da ke akwai bishiyoyi ka ji sanyi a jikinka.
To inda garin haka yake, ko ina an sa ƙoramu, a ga bishiyoyi nan, ga abubuwa nan, haka zaka ji ko ina ni'ima ta baibaye. To haka suke ce suna cin wato manya-manyan gonaki da lambuna, ga ƙoramu nan suna ta gudana. Wa zuru'in, da tsiro kala-kala, wa nakhlin, da dabinai ga sunan, tal'uha azim, wato 'ya'yan dabina masu laushi, wato latiful layyin, wato in zaka ji taushi, ba karkar kamar zai karya ma haƙuri ba, zaka ji taushi, ga zaki, ga taushi, ga nuna, haka dabinan nasu yake. Sannan banda wannan, wa tanhituna min aljibali buyutan farihina, kuma kuna fafake ko kuna rarake duwar watsi, kuna gina buyutan gidaje, farihina, kuna nuna ƙwarewa akai, ay haziqina wa mahirina fil amali, kuna ƙwarewa da gogewa ake. Wato su ba da tabo suke gini ba, da laka suke gini ba, a'a, duwatsu suke zuwa su fafake. Ko zan ka je Mada'inu Samud, zaka ga in ka je zaka ga su nan manya manya, a fafake dutse a shiga ciki a gini. Kai ma ka san akwai ƙwarewa a ciki, kuma akwai nema ciki, ba zancen saurin lalacewa. Dutse ne da aka fafake shi aka rarake, yanzu kuna gani da ake amfaka yanzu. To wannan shine suke yi. A wata ƙira'ar farihina, wato wa tanhituna bil jibali buyutan farihina, ba farihina. In ka ce farihina shine haziqina wa mahirina, wato kuna nuna ƙwarewa da gogewa yadda kuke huda dutse. In an huda dutsen nan a fidda ɗakuna, nan ɗakin kwana, nan ɗakin huta, nan banɗaki, nan falo, nan kaza, duk haka ake a cikin dutse. Kaga wannan akwai ƙwarewa kenan a ciki. Amma ka ce farihina, wato baɗirina, kuna nuna alfahari da isa. Curku ɗin nan ai ba dama ne, kun wuci zama a gidan ƙasa. Za ka ko yanzu ma za ga cewa ai wannan isa, ai za ga kayan aikin ma daga waje ake oda su, bulan ma na musamman ne. Bulan kun akwai bulan da yake yanzu ake irin bulo na ƙasashe wanda suke yi. Idan tifa an ɗoro bulan a tifa, in an zo ba soke shi ake ba, yadda ake juya shi da dutse haka ake juya bulan ɗin. To kaga idan ka auna cewar bulo ne da an kawo yashi ake ɗaga tifa ta juye shi, shi ke na ɗiba ya gine, haka an kawo dutse shi ma bulan haka ake. To kai ma ka san wannan bulan ba na wasa ba ne, ba irin bulo ne irin namu da in kai wajen ɗaukar sa ma baka sa ba sai ga ya ɓantare a hannunka. To kan kai gida da irin wannan, kai ma ka san abin da kai gida da shi. To su girin da suke yi irin wannan, ko yanzu ana samun irin wannan oda suke na bulo mai kyau wanda ke za a juye dutse da yashi daga tifa, haka za a juye shi ma bulan, kuma ba wanda zai fashe, ba wanda, saboda kai ka san wato bulan ba na wasa ba ne. To wanda ya gida wannan yana ganin kamar mahadi ka ture kenan. To kun ga kenan mai wannan zai riƙa jin ai shi ba dama ne, komai nasa ma na oda ne, komai nasa na kaza ne. An taba wata shekara mun taba zuwa, wani ya gama gida, mun je wajen makwacin, sai ce ai ga za mu shiga, mu a shiga haka a duba haka a yi masa fatan alheri. Gida ne komai daga gidan a waje aka kashi, komai a waje aka kashi, haka aka yi oda aka riƙe gidan. To haka izo aka gina gidan, gida ne na, to kaga wani yana ganin ai shi ba dama ne ya gina. To idan ya haɗu da imani da bin Allah, ba komai ba ne wannan, ai farla ce ta Allah, farla ce ta Allah. Amma an kuma ba imani, to sai ga ci kwasa kwanciya, sai kasa kwanciya. To na ji labarin cewa akwai sannan ya zo ma ba iya kwana a gidan, sai ya tafi hotel, wai hotel ga wannan gidan fa, amma sai je kwana a hotel, saboda yawancin ba a ƙasa yake zama ba. Yace dan akwai sannan je unguwa nake cewa mai gidan ya ce ai ya zo a mai, nace ya ce ai a hotel yake kwana. Yace wannan fa, ya ce ai ko wai ba tsaro kenan kila. Ba tsaro, sai dai a je can hotel a kwana. To kun ga irin wannan shine abin da nake cewa a baka kuɗin kuma hana ka jin daɗin. Ka zo kai gida komai na oda muka kwasa kwana a ciki, kana ganin da haka baka wadata ba, sai ka je can inda yake kuma ba mutuntaka a ciki. Domin gidan kwana ai ba wai yake da gidan hotel ba. Da akwai shubuha, in dai kai ba bako ba ne, ana ganin in dai ba kai matafi ne kana kwana hotel, ai akwai matsala a ciki. Ko ba haka ba? To Allah ya kare mu. Saboda haka ya ce kuna gina gidaje na farihina a cikin dutse, kuna nuna ƙwarewa wajen kuke fafake dutse irin ku gina gida, ko kuma farihina kuna masu, wato masu nuna isa da jin kai. Shi ce to fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku yi biyayya a gare ni, fi ma amartukum bi, cin abin da muku umarni da shi. Yace wala tudi'u amral musrifina, kada ku riƙa biyayya ga umarnin mutane mabarnata daga cikin ku, alladhina yushajji'unakum ala adamil imani, wasu ya ƙarfafa ku akan ku ki imani, cewa kada ku yarda da shi, ku rabu da shi, kada ku yarda da shi, zai hana ku jin daɗi ne, kaza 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 ne. Saboda alladhina yufsiduna fil ardi, su ne wanda suke barna a bayan ƙasa, bil ma'asi, da saban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wala yuslihun, ba sa kyautatawa, bi ta'ati Allah, biyayya ga Allah ta'ala.
Wannan to kada ku rakata su, domin akwai mutane su kullum wato ba sa su ga mutanen kirki, haushi suke ji. Wa dulo takfuruna kama kafaru, suna son su ma kuma ku zama mutanen ba na kirki ba, da a ce ai duk an zama ɗaya. Isa kuke ganin yanzu in ka duba abin da ake social media, da an ce ga wani mutumin kirki ya samu zalla ko ya samu tuntuɓe, ya ɗanyi wani abu wanda yake na kuskure, kuskure fa ba ganci ba, sai ga ana ta yayatawa. Wasu a suke yayatawa? Za ga 'yan duniya ne, ga ɗan uwa mun samu, su suna ganin cewar da me za a yi kirki. Dole su ne mabaranta. To wa'annan da suke wato su ne almusrifina. Shi kwa israfi wato ƙetare iyaka, wa israfi shine cewar ana iya samun ta hanyoyi daban-daban. Shi ana iya israfi ta hanyar wato mu'amala, ko ta hanyar ko abu ne na halal ka wuce gona da zai cewa israfi, wato almubazaranci kenan, wuce gona da iri, ƙetare iyaka, ko haɗa dukiya haram da halal, ko kuma samun dukiya halal a ɓazar ta hanyar haram, duk wannan israfi ne. An gane ko? Yace suke barna a bayan ƙasa kuma ba sa kyautata, shine sabo. To duk wannan wa'azin da suka yi da yi musu, amma menene zai biyo baya a gare su? Ga abin da suka ce, wato ƙalu, sai suka ce da shi, wato lokacin da suka babu hujja, domin duk wani dalili ya riga ya musu, ga faralla Allah ya muku, ya ba ku gonaki, ya ba ku tsirrai, ya ba ku dabino mai toshi, kuna iya keta dutse ku fasa shi, ku rarake shi, ku yi gidaje yadda kuke so, duk wannan faralla ce. To sanan ku ce ba za ku bauta Allah ba, kuma ku daka ta mabarnata alwazarai wanda suke barna a bayan ƙasa, suna saban Ubangiji, ba sa alheri shine bin Allah. To ƙalu, sai suka ce da shi, innama anta minal musahharin, ai lalle kai Salihu ba kowa ba ne kai, kana cikin waɗanda aka yi wa sihiri. Ba waɗanda aka yi wa sihiri ba fa, waɗanda aka yi wa sihiri, wato maimaice, domin akwai bambanci tsakanin wato almashur wanda aka yi wa sihiri da almusahhar. Almashur shine wanda aka yi wa sihiri. Ai mun karanta surar Isra'il, ina cewa Fir'aun ke cewa ya Musa mashura, wai ni la azunnuka ya Musa mashura, ina tsammanin kai Musa lalle mashuran an yi ma sihiri ne. Yi ba cewa ni la azunnuka ya Fir'aunu mashura, kai ma ina tsammanin kai Fir'aunu wanda halakakke ne kai, wanda aka halakar ne. To a nan sai ya ce suka ce masa inna ma anta minal musahhar, wanda aka yi wa sihiri, domin al-musahhar kaman sahir ne da makaranta a baya da sahar, sahir mai sihiri, sahar mai yawan sihiri. To musahhar wanda aka yi masa an masa, an masa har abin ya wato ya zama jiki a jikinsa kenan, ba hanyar shirya kenan. Shi yasa suka ce inna ma anta minal musahhar, kai na cin kana cin wanda aka yi wa sihiri, alladhina usibat uquluhum bisihri, wanda hankalinsu wato aka samu aka yi wa aka sirce hankalinsu, an musu sihirin, an musu wato gaba ɗaya hankalin ma babu shi kwata-kwata, hatta la ya'rifu shay'an mimma yaquluna, har ma sai sun ba abin bai musamman abin da suke faɗa ba. Kenan sihiri akwai sihirin za a yi mutum yana iya hankalta wasu abubuwa, yana dan gano wasu abubuwa, ana iya mu'amala sama sama, amma idan sihiri ya sihiri to shi ma kansa bai san yadda yake ba. Shi za a ce kamar akwai mahaukata kala, akwai mahaukaci mai hankali hankali, akwai mahaukaci ko mara hankali, ko akwai mahaukaci mai hankali, akwai mahaukaci mara hankali. To mahaukata masu hankali ana iya mu'amala da su sama sama, kuma ana wani lokaci ma suna iya moran kansu ko su mora wani, ko mahaukatan ne. Shi za a rubuta littafi wato Uqala'ul Majanin, wato mahaukata ne amma masu hankali sun yi abubuwa wanda mai hankali ma da ke zai yin su. To sai aka ware ake musu littafi Ibn Juzi ko Ibn Jauzi. To akwai kuma mahaukaci ake tiburan, to shi mahaukaci tiburan to wannan kan ba mahaukaci ba ne, wato ba mahaukaci na al'ada ba, a shi za ce mahaukaci ne tiburan, bai ma san abin da yake ba, duk abin da yake ba a hankalinsa yake ba, komai zai iya yi, komai zai, amma mahaukaci sama sama to wannan wato wani lokacin ma ina iya ganewa, in ya ga abin zai cuce shi yana iya gudu. To mahaukaci ko na tiburan to bai san abin zai cuce, bai san abin zai amfane shi ba, da shi da cuta da amfani duka ɗaya ne a wajensa, duka ɗaya ne a wajensa. A wani malami ba mu kissa, suna zuwa cirani ƙasar lafiya lokacin ana zuwan lafiya. To akwai wani mutum ana cewa mahaukaci ne haka, a kawai kana sai zo ya kama ka da duka. To shikenan irin arewa wannan namu na nan, shi mutumin daman asalinsa Dan kokowa ne kuma dan damba ne, amma sai bari sai shiga ije yake neman kuɗi a can. To ya zo yana sallah, sai shi wannan mahaukacin kawai sai zo kawai sai ɗirka masa duka a baya. Haka da gangan ana ci masa mahaukaci. Sai bai koma ta kansa ba, yana sallarsa, sai kuma wajen ya ce a wato dan wulakanci ma shine na da kika ba za ka kula ni ba, na da ke ka shine kaza. Yayi sallar sai ya gama tukuna. Ai da ya zo ya ɗauke masa ɗan kokowa, ya jujjuya ya juya maka da ƙasa, yayi wata ihu ya ƙara, da ya tashi sai tafi a guje, sai ya gudu. Shi haukan nasa ba hauka ne tuburin ba. To in ya ga sai wannan mahaukaci ne. Shi kuma ya zama mai hankali kenan yanzu. Idan ya ce wallahi wannan mahaukaci ne, zai kashe ni zai yi. To ashe haukan nasa ba hauka ne tuburan ba, hauka ne sama sama, yake cutar mutane, yake abin tun daga sai aka samu lafiyarsa. Zan haɗa ka da wani, wallahi zan sai ka ga abin ya shiga taitayinsa. To kun ga ashe hauka kala kala ne. To misali ne wannan haukan nasa ya zama tuburin kenan. Haka suke su ce, wato har ya zama hankalinsa ya tafi, la hatta la yarifuna shay'an mimma yaqulu, amma ba san me suke faɗa ba. Haka suke ce masa wannan abin da kake faɗa ai hauka ne, ba kai ma baka san abin da kake faɗa ba. Haka suke so su ce da shi. Ai anta minal maghlubina ala qul, kai an riga an rinja hankalinka gaba ɗaya, ba abin da ya rage. To nan a suka ce masa ma anta, kuma kai ba kowa ba ne illa basharun, sai mutum ne mithluna kwatankwacin mu. Fa'ti bi ayatin, kai ba kana cewa za ka zo da aya ba, za a zo kaza, to shikenan ma a yi ta ta kare. Ka zo da ayar in kunta min sadiqin, in kai kana cin masu gaskiya a cin abin da kake faɗa da gaske ne, to cewa kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka cewa bauta masa, mu daina shiga mu daina kara, in ba mu ba shike za a kawo azaba, to ka zo da azabar mu gani in dai wannan abin da ka faɗa haka ne, daidai ne. Kun ga a nan al'amari ya zo kenan. Dama za mu ga tunda nan ba zancen kawo kisoshin ake kamar da aka kasa wasu guri ba, amma tunda an ce a zo da aya, to yanzu kuma sai zancen aya din. To aka ya zo da aya, sun matsa sun matsa, zai musu a'a, abin da ke so ku yi imani, aya fa in Allah ya kawo muku aya fa kuma kuka ki imani, Allah zai halakar da ku. Kai su ba su yadda ba, su dai a zo ce a'a, ayan nan fa idan na roki Allah ya zo da ayan nan, to fa kuka ki imani, lalle Allah zai halakar da ku. Suka ce to ai aya ma ba kai zaka zaba da kanka ba, mu za mu ce ga abin da muke so ka yi mana. Tahaddi ke da shine tahaddi da ake wa annaba, ka zo da aya amma ba kai, mu za mu ce ga abin da muke so, sannan za mu gaskata kai. To in fa na zo da aya na mu gaskata ba akwai halaka. Suka ce ka zo da ita din mana in gaskiya ne. To shikenan suka taru, aka ce ku zo, ka san abin da muke so kai, kaga dutsen nan da wani hijir gurare na akwai duwatsu, tunda shi suka za mu suke samun dama masa fasa, su suna fasa dutse su gidaje a ciki. Kuma sun san dutsen nan da ka ce dutse abu ne wanda ke busasshe, ba wata ni'ima a ciki, ba wata abu na a ciki. Sai to kaga dutsen nan, eh, to muna so taguwa mai ciki ta fito daga nan dutsen. Taguwa, muna so taguwa ta fito a nan. In ka fito taguwa a nan dutsen, to me da kai annabin Allah za mu gaskata. Ce musu Allah ba abun wasa ba ne, ku yi imani ko wata Allah shine fi sauƙi, kada ku jawo abin da Allah. Suka ce a sun sam, sai sun ga wannan taguwar sannan za su yarda da shi. In ba haka ba, ba kare ba ka bani, ba ka bi na bani, ba ka abinci na. Yace to shikenan. Annabi Salih ya zo ya addu'a, ya zo ya sallah raka'a bi kawai zuwa surayin, ya yi addu'a ya roki Allah. Kawai sai ga dutse ta ya keci, sai ga taguwa ta fito da ciki, ɗanta yana motsi a cikin suna kallo, kamar zuwa a Ibn Kasir. Shikenan taguwa ta zo ba, to shikenan tunda sun nemi taguwa ta zo, to sai zancen imani. Amma da ya zo sai ya zo musu da shi, sai ta zo musu da sharaɗi. Shine bayanin da malam zai karanta mana yanzu. Qala hadhihi naqatullahi lakum aya. Eh, hadhihi naqatullahi shirbun.
هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Shi ma maganin kasala ko? Ya kana zaune haka ba motsa, ai sai ka bacci. Da sai ga taguwa ta zo yadda suka nema din. Kai, Allah mai iko yake. Kaga kenan wannan su ga kansu gamsu wannan, domin sun san dutse ne ba wani abu mai rai a ciki. Tunda suna fasa suna huda su gidaje. Ba taɓa ganin wani abu mai rai a ciki. Dutsen ka fasa ba abin da za gani sai kura ta dutsen da ka fasa. To sai gashi taguwa ta fito ga dutsen, suka san babu wani mai rai a ciki. To wannan kaɗai ya isa su imani. Amma za su yi ba za su yi ba. Ƙala sai ce da su, hazihi naqatun. To wannan fa gashi taguwa ce ta fito daga dutse ashara mai ciki kamar da kuka nema, ya nuna ta wato ga ta a fili. Saboda addu'ar da yawa Allah subhanahu ta'ala. Sai ci to ga taguwa dai ta zo, amma tana sharadi guda biyu. Akwai sharadi guda na guda biyu. Na farko, laha shirbun, ruwan fadamar da ake shan ruwa, mutanen gari suke zuwa suke ɗiban ruwa. To rana ɗaya ta ce nasibu min alma'i ta sharabu fil yawmi, ita za ta sha ruwa a wannan, za ta yi ta shanye ruwan da mutanen gari suke sha gaba ɗaya, ta shanye shi, za ta shanye wannan ruwa ɗin wanda suke iya wanda suke sha, za ta shanye shi ita kaɗai. Sannan walakum shirbu yawmin ma'lum, sannan ku kuma rana ta gaba ku sha, wato yau za ta sha, ku kuma gobe za ku sha. Yau gaba ɗaya ruwan nata ne, gobe ku kuma a za a ba ku, gobe kuma za ku ɗebi ruwan ku yi amfani da shi. Wannan shi ne sharaɗin farko. Wasani na biyu shine wala tamassuha bisu'in, wato kada ku shafe ta da wani abu na mummuna, kada ku ɗafa ta, ba ku ba ita, ku ƙyale ta da ɗanta ta je ta kiwonta ta zo ta sha ruwa, gari ya waye shikenan ku kuma ku je ku tatso nan. Sai zama in ta sha ruwa yau, to gobe duk abin da za su sha nono a jikin za ta tatsa kuma iya mutanen gari gaba ɗaya. Saboda wannan shi ma mu'jiza ce, ta shanye ruwan mutanen gari kuma ta ba su nono iya wannan ruwan za su yi amfani da shi. Saboda haka ya ce to amma shar'i na farko kenan, dole wannan rana abu mata ruwa. Sannan kuma shar'i na biyu, kada a taɓa ta, kada a kusance ta, a ƙyale ta, domin a wani wurin cewa hazihi na qatullah, wannan taguwar ta Allah ce, ba ku ba ita, falata masu taguwar ta Allah. Haka ran da za ta sha ruwa ba ruwan da shi. Shi sa a ce ke cewa naqatullahi wasu quyaha, taguwa ce ta Allah, ba ku ba ita, wasu ƙuya da kuma ranar shan tawa ku ba ɗiban ruwa. Haka ya faɗa cikin suratul Ash-Shamsi, taguwar Allah ce naqatullah, taguwa ce ta Allah. Ko kalmar naqatullah ai sai ta girma ce, to wannan fa taguwar ba ta wasa bace, domin duk abin da aka raba shi ga Allah to ana girma shi ne. Abdullah, Masjidullah, Masajidullah, to ana da girman abin ne. Saboda haka ce to ba kada ku taba ta, ba ku ba ita. Ta je ta kiwanta, fazura ta kullu fi arlai wala ta musawi, ta je ta kiwanta, ta zo ta sha ruwa, ko kuma ku je ku tatsi nonon ta ku sha, amma rana wannan ruwan ranar nata ne. Wannan shine sharadi kuma shine abin da suka yi. Amma saboda Allah ya riga ya kekashe zuciyarsu, ba su yi imani ba, fa aqaruha, sai suka soke ita wannan taguwa din, fa asbahu nadimin, sai suka waye gari suna yin nadama akan soke ta suka yi, saboda tsoron kada azaba kuma ta zo ta shafe su. Amma nadama suka yi, ba tuba suka yi ba, domin tuba daban, nadama daban. Shi tuba, wato ita nadama hanya ta tuba, amma ba tuba ba ne. Saboda haka yanzu suna nadama ce to gashi yanzu sun soke ta, maimakon su ce sun tuba sun koma sun imani, a nadamar kawai suka yi. Sa ana ma ya ce la taubatan, ba tuba suka yi ba. Wa mujarrad nadami laysa taubatin, shi tuba ita nadama ba tuba bace. Shi sa sai an cika shawarar shari'a, ya ce annadamu alama fata ko wani ya ta Allah ya oda ila zambin abadan, ko an ya turkal ma sai ta in ya zama da haƙƙin wani kuma a mai masa, shine tuba. To in ya shafa haƙƙin Allah ne, shine za a yi nadama, za a yi niyya ba za a koma ba, kuma za a bari. To kuma su ɗaya suka yi ba su yi ba, shar'in tuba uku ne, sun yi ɗaya, saboda haka ba su tuba ba. Yadda aka yi mala ana ya ce a ƙaraha ba'aduhum, sashen su ne ya soke taguwar, ba su duka ba ne, amma ka ce fa aka ruwa suka soke ta.
Shine ashqa Samud, shine mafi shakiyanci a cikin Samudawa. Sunansa Qudaro ibn Salif. Qudaro ibn Salif. An ce su tara suka je suka yi mitin, wato tis'atu rahadin, kamar yanzu cikin suratul Namli za mu gani nan gaba. Suka je suka yi mitin cewa lallai go aje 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 a soke ta, a gama da ita. Saboda haka in an soke ta kenan za mu ce mu san yadda aka yi ne mu sani ba. To da aka riga aka yi mutum, sai zama shi Kudaro shi ne ya ɗauki gaban gaba da ya je soke ta shi kaɗai. Amma tun da mitin suka yi su tara, sannan al'ummar gari suka goyi bayan su, to duk al'ummar gari suka kore, suka abin nan. Shi sa idan da mutane 100 za su kashe mutum ɗaya, to ko ɗaya ne ya kashe su, amma sun ta zo su kashe ɗin, sai ɗaya sa ya kashe su, su ma za a hukunta su, za a yi musu haddi. Shine ka'ida. So da kowa ya riga ya musharaka da niyyarsa, da shi ya samu da shi ya yi. To saboda wannan ɗin suka soke ta. A shi wannan Kudaro, daga cikin labarin da aka kawo, an ce shi mutum ne wato ahmar azrak kasir, wato ja ne, wato farinsa kenan ya wuce sauran farin mutane, ja ne farinsa, wato jikinsa, sannan mai jajayen idan dina azrak, sannan kuma gajere, kuma wato ibnu zina, dan zina ne an ce. Domin an ce shi Salif ɗin ba shi ne babansa ba, asalin wani wato Bayyan shi ne ya cikinsa, amma an haife shi a gadon ko a ɗakin Salif ne, saboda haka ake danganta da shi. Kun ga shi mummunan mutum ne daman can, daman can asalinsa ba na kirki ba ne, shi sa ya zo wannan barna ɗin. Shi sa kake ganin cewa lokacin idan ga mutum ya yi aika aika, to in an bincika za samu wato ruwa baya tsami banza. Allah ya kare zuri'a mai tsare ta baki ɗaya. Kun ji asalinsa ga shi da mummunan siffa ta jiki, ga kuma mummunan hali, ɗabi'a. Allah ya kare mu. To shi ne ya je ya soke ta biridahum, da yardar mutanen gari. Da aka fakano jami'an shuraka fil ismi, da aka saka gaba ɗayan sun yi tarayya a wajen zunubin soke wannan taguwa. Da aka azaba ta zo ba wannan mutum tara ko shi kaɗai ba, duk mutanen za ta haɗa, domin sun yi ne a bisa yardar su. Wannan kwa ma ne ce wa zalika yawmul thulatha, yana ya kasance a ranar Talata. Fa aka zahumul azabu yawmul sabti, saka sai azaba ta kama su a ranar Asabar. Ba da ma ja'al lahum alaihi alama, bayan ya faɗa musu cewa alama da wance to ce wato Allah halaka za ta zo. Ya halaka za ta zo zan sani? Sai ce wa huwa annahum fil yawmil awwal, a rana ta farko, min thalathatil mi'ad, daga ranaku uku da aka musu alƙawarin zuwan azaba, yawmul arba'a, shi ranar Laraba, isfarrat wujuhum, sai fuska ta yi fatsi fatsi, ta yi fatsi fatsi, ta wato ta yi haske kamar ka isfirar, kamar jaje jaje, kamar zabiye zabiye haka. Sun mahmarat, sannan kuma sai ce jajazur a ranar Alhamis. Ran Laraba fuska ta yi ja kamar jan zabiya haka, sannan kuma ta yi fatsa fatsa haka ran Laraba, ranar farko kenan. Sannan rana ta ran Alhamis kuma sai zama ta yi jajazur fuskar. Sannan kuma ranar Juma'a sun maswadat yawmal juma'a, sai kuma fil juma'a sai kuma ta yi baki kirin. Saboda haka fa asbahu na sai kawai gari suna dama halaka ta zo musu. Allah ya kiyashe mu, Allah ya rawa mu da halaka. Fa akhadhahum al'azabu, sai wannan azabar da aka yi musu alƙawari ta kama su, ta same su. Fa halaku, sai suka halaka. Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin faruwar al'amari akwai aya, wato izina kenan. Wa ma kana aktharu mu'min, amma mafi yawan su ba su imani ba. Dan da an samu mafi yawan sun imani, to da sai a ƙyale su, su wayannan masu laifin su ci albarkacin saura din. Amma mafi yawa ne ba su imani, saboda haka sharrin ya rinjaye kenan, saboda haka aka halakar da su. Amma da alkhairi ya rinjaye sai a ƙyale su, albarkacin kaza kadangare ya sha ruwan kaskoko. Fa aka zama saboda haka inna fi zalika la'aya wa ma kana akthar mu'minin wa inna rabbaka, haqiqa wato ubangijinka ya Muhammad, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mai karatun Alqur'ani, lahuwa shine al-azizu, mabuwayen sarki, ar-rahim, wanda yake wato mai rahama, mai jin kai ga bayansa. Falau amana aktharuhum, domin da mafi yawan sun yi imani, to da Allah ba lama aka zubil azabi, da ba kama za azaba ba. Domin Allah yana rahama kullum, mizani kamar da wato ake faɗa, idza qisa isanu mri'in bi isa'atin fa arba alaiha Fal isa'atu tughfaru. Idan aka ɗauki mutum aka juya shi, aka juya shi, aka duba alkhairinsa, aka duba sharrinsa, to in ya zama cewa alherin ya yi rinjaye, to sai a ce an yafe maka. Kamar jarabawa ce, akwai pass mark. To idan ka wuce wani pass mark ɗin, ko wato faɗuwa daga 40 zuwa ƙasa, daga 40 ne zuwa ƙasa. Idan ka ci 40 ka ci, idan ka samu 39, sai a ce mutum ya faɗi, ko ba haka ba? To amma in ka samu wannan pass mark, to shikenan sai a ce mutum ya ci, sai a ce wato da kyar muka kai ya fi da kyar aka kamo. To bale in 50, idan 50 50 ne ake rabawa, to idan ka samu 51 ma ka ci. Duk abin da aka ce nan shine iyaka, to idan ka haura shi, to za a yafe maka abin. Saboda haka mafi yawansu ba su imani, ashe da mafi yawa sun yi imani, to da Allah ya yafe musu, da ya yi musu rahama, da bai ɗauke ba, da siffar wannan da buwaya ba ta kama su ba. Domin shi buwaya shi ne to mai yin hukunci a san da yake wato yana da ikon ya ƙyale ya hukunta, shine al'aziz kenan. To ar-rahim ko mai jin kai ga bayansa. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Sai mu kwana nan ko, saboda a gaba kuma insha Allah gobe za mu tashi kissa ta gaba, ta ce ta mutane masu miyagun aiki, mutanen wato Annabi Lut, masu liwaɗi, wanda musibar da Allah ya jarbe mu da ita a wannan zamanin da muke ci. Allah ya kare mu, ya kiyashe mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana tarbiyyar mu. Alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdina waffiqna li siratal mustaqim. Ya Allah, wannan azumi gashi mun yau an yi na sha, an shiga na 14. Allah, albarkar da ke cikin wannan wata, Allah ka sada mu da su. Dukkanin bukatun mu Allah ka amsa mana. Allah ka duk abu da muke na alkhairi Allah ka karɓa ka sa mana a mizani. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka sa albarka a lafiyar su. Marasa lafiya da ke asibiti da wani suke gida da wanda suke larura suke tare da ita, suke yawo da ita, Allah ka ba su sauƙi. Kowa da bukatun alheri Allah ya ba mu. Wannan hali da al'umma suke ciki da yadda ake ciki na kunci na yanayin rayuwa, Ubangiji Allah ka kawo fatayi, Allah ka kawo buɗi, Allah ka kawo buɗi, Allah ka fata mana, Allah ka buɗa mana. Waɗanda suka yi mana wasiya ko suka roƙi a musu addu'a a majalisin karatun Alƙur'ani da masjidi ake sa ran karɓa addu'a, to Allah ka san su, ka san bukatunsu na alkhairi, Allah ka biya kowa bukatunsa, mu ma ka biya mana bukatunmu. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, jihar mu Allah ka kare mana ita, ka ba mu ƙaruwa arziki da kwanciyar hankali baki ɗaya. Duk wanda ke nufin mu da sharri ko dare ko rana, Ubangiji ka san shi, ka yi mana maganinsa. Mu kuma ka aminta da mu da amincinka, ka aminta da mu da amincinka, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, ka gafarta musu, malamu ka saka musu da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.